Ku haɗa flyer na sayar da data cikin sauƙi a wayanku. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina muku fatan alkhairi, barkanku da shigowa wannan channel ɗin tamu ta AJY Media. A yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku haɗa flyer mai kyau wanda za ku siyar da data idan kuna siyar da data ne ko kuma ba ma ka siyarwa. A matsayinka na graphic designer ya kamata ka kalla wannan video tun daga farko har ƙarshe saboda ka iya irin waɗannan flyers ɗin mai kyau. Za mu yi irin wannan flyer ɗin a yau. Yanzu zan shiga Pixel Lab ɗina kamar yadda kuke gani, wannan shine Pixel Lab ɗina. Kuma sai ku shiga naku, in baka da shi ka ɗauko shi a Play Store, yana na a Play Store, kana sa Pixel Lab zaka gan shi. So yanzu bayan ka shiga Pixel Lab ɗinka, kun ga wannan, kada ku canza, ba za mu canza wani size ba, za mu yi amfani da normal size ɗin nan na square ɗin nan, wanda da zaran ka shiga shi kake gani. Kawai yanzu abu na farko shine zaka canza background ɗinka, sai ka je wannan alama. Mun nuna yadda ake yin wannan abubuwan, kun gani, mun nuna su duka waɗannan abubuwan, mun yi su a videos daban-daban. So zaka danna kan nan, bayan ka danna sai ka je inda aka sa color. Kun ga inda aka sa color ko? To mutum zai danna shi. Bayan ka danna shi sai ka samu background ɗin da kake so. Idan kana son ka yi amfani da, ga sunan dai za ku ga background color color daban. In kana so ma ka haɗa naka sai ka haɗa. Ni zan yi amfani da green background ne for wannan tutorial ɗin, for wannan video ɗin. Saboda haka ku samu kuma ku yi zaɓi colors da kuke fi so sai ku yi amfani da shi. Bayan ka shiga ka zaɓa background ɗinka, yanzu abu na biyu shine zan koma nan. Wato kun ga nan shine abu na biyu, zan je in ɗauko image ɗin da zan yi amfani da shi, shi zan ɗauko a yanzu. Bayan na danna, kun ga inda aka sa import, kun gani? To nan zan mu danna, zan fara ɗauko background na image ɗin nan. Kun gan shine zan fara ɗauko shi, gashi nan kamar yadda kuke gani. Kun gani wannan image ɗin da na ɗauko shine zai zama a ƙasan mu, wanda za mu rubuta wasu abubuwa a kai inda zai ƙara kyau. Kun gani yanzu mun ɗauko shi mun ijiye shi. To abu mai kyau, mafi kyau shine ka kulle shi, saboda idan baka kulle shi ba zai dinga motsi. Yanda zaka kulle, zaka danna nan gefen, bayan ka danna nan gefen sai ka danna alaman kwaɗon nan, kun gan shi? Ba shine ka kulle, kaga aikin ka ba zai taɓa motsi ba, wannan hoton da ka ɗauko ba zai ƙara motsi ba. So abu na biyu shine wanda za mu yi shine za mu ɗauko shape, shine abin da za mu fara da shi. Mu haɗa shapes namu wanda za mu sa MTN, Glo da kuma Etisalat ko kuma Nine Mobile duka. To yanzu bayan ka danna kan shape ɗin nan, kun ga ya fito muku da shape ɗin ku ko? To muna so mu ɗan ƙara ma shape ɗin nan, wato radius, ya zama yayi curving, yayi curving. Kawai sai ka ɗan danna nan, ka je irin size ɗin da kake so. Yawwa, kun ga yanzu ni wannan ya mun daidai. Kawai yanzu zan ɗan rage size ɗin shi ne. A nan za mu sa wato su logo ɗin MTN da sauransu. Duk abin da na yi amfani da shi, zan faɗa muku a ina za ku same su duka a ƙarshen bidiyo ɗin. Saboda haka ku tsaya ku kalla bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Yanzu abu na bayan na ɗauko, kun ga wannan shine na MTN, za mu yi amfani da MTN ne da Glo da kuma Nine Mobile. So kun ga yanzu na ɗauko na MTN, zan ƙara yin copy saboda su zama iri ɗaya. Amfanin yin copy ɗin kenan. Kana yin copy, kaga wannan shine na Glo, sannan mu ƙara yin copy. Ka tabbatar ka gama gyara duk, ka gama gyara shape ɗinka kafin ka je za ka yi copy ɗin kowanne. Yawwa, idan baka gyara shape ɗinka ba, to zai zama ne cewa abunka bai yi kyau ba, sai ka ga wani ya fi girma. Yawwa, yanzu kun ga na rarrage size ɗin, gashi nan ya zama daidai duka. Idan kuna so ya zama, su zama a arrange, a line, su zama kowane size nan ƙasa, idan ya zo nan ƙasa a ce dukansu ƙasansu ɗaya, samansu ɗaya. Kun ga wannan nan ya fi yayi ƙasa, nan kuma ya ɗan yi sama, wannan ya yi sama shi ma. So yanzu ya za mu yi? Idan kana so za ka iya amfani da hannunka ka gyara size ɗin da kyau, abin da nake yi kenan. Amma idan ka ga cewa hannunka baya da, yana rawa ko kuma ba za ka iya yin wannan ba, so kawai za ka je kan kowane shape, sai ka je ɗan gefe, za ka ga inda aka sa relative position a nan, sai ka danna shi, sai ku danna na ƙasan nan, wato alaman ya daidaita shi a tsakiya, a center kenan. Shi ma na biyun sai ka yi mishi haka, shi ma ka sa alaman ya daidaita shi a ƙasa. Na ukun ma shi ma ka yi mishi haka. Amma yanzu ni tunda zan iya gyara shi da hannuna, kawai zan zo in sa shi a haka saboda in dinga kallo. Idan na sa shi a nan ba zan dinga kallo ba. Idan na ce zan wannan, so zan kawai gyara shi da hannuna yanda ya yi min abin da haka zan bar shi.
Yawwa, to kun ga yanzu ba laifi, size kusan iri ɗaya ne kamar yadda kuke gani. Ka iya amfani da grid. Akwai abin da ake kira grid, shine wannan, wato layin nan zai yana taimakawa wajen ƙara straight. Idan kana so ka ƙara arranging abinka da kyau, zai taimaka maka matuƙa sosai. Sai ka gyaggyara shi, ka gani, kun gani kamar ruler zan kira shi ne ko mene. Yawwa, shi zai taimaka maka wajen ƙara sa abinka ya zama aligned, ya zama straight. Kun ga yanzu idan kuka duba za ku ga kamar bai yi straight sosai ba. So yanzu kawai abin da zan yi sai na, kun ga zan bar ruler nan haka, sai na danna kan shape ɗin nan, shine na ga yayi ɗan yi sama, sai na ɗan amfani da position na ɗan yi ƙasa da shi kaɗan. To yanzu kun ga shi kenan, duk sun zama a layi ɗaya. To yanzu abu na gaba shine mu ɗauko logo ɗinmu, wato logo ɗin MTN ɗinmu da kuma logo ɗin Glo namu da kuma duka abubuwan da za mu yi amfani da shi. Kun gani zan fara ɗauko na MTN. Idan ka duba MTN ɗin nawa yana nan a square ne, amma ina son na mai da shi circle, ya zama in form of circle shape. To kun ga haka zan yi, sai na danna, kun ga inda na danna nan, na danna nan na saman nan, bayan na danna shi shine ya koma wannan circle ɗin, sannan na danna mark ɗin da ke ƙasa. Shikenan sai ka je ka sa logo ɗinka akan, ka rage size ɗin sosai sosai ya zama ƙarami, sai ka sa shi a center ko kuma ka sa shi a inda kake so. To yanzu kun ga na ɗauko logo ɗina, me ya rage? Su ma na Glo na ɗauko su, bari na yi sharp sharp na ɗauko su su ma. Kun gani shi ma wannan zan mai da shi ya koma circle, sannan na zo na yi na ɗauko shi a haka, na sa na rage mishi, na cire mishi wannan farin background ɗin nan tunda ba na buƙata. Kun ga wannan shine daidai. Yawwa, yawwa, kun ga yanzu haka ya fi, ba laifi. To kai ma sai ka yi yadda kake son naka ya zama. Kun gani, sai na je na rage mishi size shi ma, na sa shi a nan tsakiya. Kun ga wannan relative position ɗin ko kuma position ɗin nan da na nuna muku, da shi za ku ta amfani idan ka ga hannunka baya ya tsayawa. So yanzu sai ranar picture na uku shine 9 mobile, shi ma zan ɗauko shi kamar yadda kuke gani, ya sa mashi circle, sannan na kai shi da rage mishi size sosai sosai. Bayan ka rage mai size sosai, kun gani, sannan shi ma na sa shi a center. Kada ku manta, idan kun ga yanzu abuna da nake taɓa wannan 9 mobile ɗin, sai wannan shi su box ɗin nan su ne suka fa, shi kuma ya zo yana ta taɓawa. So ko in ce sai na zo ina ta ƙara taɓa box ɗin, kaga zai ɓata mu aiki kenan. Abin da za ka yi shine bayan ka danna nan, sannan ka shi ma ka kulle shi kamar yadda muka kulle background ɗin. Kun gani, duk box ɗin duk za mu kulle su. Su ma MTN ɗin nan zan kulle su tunda na gama da su. Yanzu shi ma sai ka sa shi, kan ga yanzu duk ba za su taɓa motsi ba, ko ka taɓa su ba za su ƙara motsi ba. Shi ma wannan sai ka ɗan yi sizing ɗin shi ya zama ya yi fitting daidai background ɗin. Na'am, da fatan kuna jin daɗin wannan video. Kada ku manta ku yi mana liking ga wannan video, sannan ga wanda bai yi subscribing ba ya yi subscribing, saboda da zarar mun ɗaura sabon video YouTube su zama kai ne na farko, ko kuma Facebook ko TikTok, idan duk daga inda kake kallo su zama kai ne na farko wanda za a fara nuna maka cewa gashi mun ɗaura video wanda zai amfane ka. So yanzu abu na gaba shine sai mu danna text, sai mu je kan text. Kun ga A ɗin nan za ku danna, bayan kun danna shi zai fito muku da text, ko kuma ku yi amfani da nan alaman plus ɗin nan. Duk mun yi video, duk mun yi bayani akan waɗannan abubuwan idan ba ku manta a videos na baya. So yanzu da bayan mun danna text, kun ga ya fito mana text, sai mu fara sa kuɗin kowane farashi. Sannan 1 gig za mu ce 1 gig, za ka iya sa shi a capital letter ko a small letter. 1 gig at, za mu iya sa at 400 misali. Yawwa, so yanzu za mu je kan color mu canza color kamar yadda kuke gani. Kun gani? To yanzu a nan color ma yana da matuƙar amfani, mutum ya san yadda ake amfani da colors da yadda za ka yi, wani color za ka yi amfani da shi a nan da wani color. To duk yana da amfani. Kada ka je kana ɗauko colors daban-daban. Idan son samu ne ka yi amfani da color guda biyu a kakaf design ɗinka na irin waɗannan flyers ɗin, ko ka yi amfani color guda biyu ya ishe ka, zai taimakawa wajen design ɗinka yayi kyau. To yanzu zan yi amfani da color ɗin nan green kenan, irin na background ɗin. So yanzu abu na gaba shine mu yi changing font, mu zaɓa wani irin font muke so yanayin rubutun zai zama. Zan yi amfani da Gotham Black ɗin nan ko kuma bold ɗin shi, Gotham ne ko me. To gashi nan, bayan na danna shi sai na danna OK.
Amma ka zaɓa, ka duba font da kaga ya fi maka kyau, zai maka kyau a design ɗinka, sai ka yi amfani da shi. Idan kuma kana da wannan kana so ka yi amfani da shi, sai ka yi amfani da shi kai ma. To yanzu kun ga inda na danna wannan ko ya yi kyau, gwanin ban sha'awa sosai. Duk wanda ya gani zai ce yanzu menene next thing shine za ka yi copy. Za ka danna kan wannan shi text ɗin, sai na mu yi copy ɗin shi. Idan kana so ka ɗan ƙara rage size ɗin shi, sai ka rage size ɗin shi. Kun ga na yi copy ɗin shi ko? Sai na sa misali na sa 500, 500 2 gig, 2 gig ko? To yanzu kun gani abin gwanin ban sha'awa gashi nan. Sai na ɗan yi resizing ɗin shi ya zama a center, duka su zama a center sosai. To sai na ƙara copy ɗin shi 2 gig ɗin shi ma na kai shi ya zama, sai na editing, na sa edit. Kun ga inda aka sa edit, sai na shi ma ka danna. Haka za ka ma kowanne har ka gama cika baki ɗaya. Idan kuka duba yanzu gashi nan mun gama sawa, duk da box ɗin yayi ƙato saboda gashi nan akwai space a ƙasa, amma zan bar shi dai a zuwa 5 gig ɗin nan, kada mu ta bidiyon ya ta tsawo. Amma za ka iya ƙara sawa har zuwa yanda kake son shi, amma idan ka ga naka bai da yawa sai ka rage size ɗin wannan boxes ɗin baki ɗaya. To yanzu su ma wannan na Glo zan sa mishi zan sa mishi kuɗin shi na 9 mobile shi ma haka. Kun ga na yi copy ko? Copy kawai za ka yi, ba wani wahala. Shi ma sai ka canza ka sa mishi iya nashi, misali 500, tunda shi Glo na da ɗan tsada. 1 point, za ka iya amfani da 1.5, ya yi depending da yanda kake siyar da naka. Ni ba siyar da shi nake ba. To wannan videos kawai muke yi a kai. Shi zan rage mishi size saboda 1 gig ɗin yana da gig, 1.5 ne aka sa, ba 1 gig ba ne, ba kamar sauran ba. Kuna ganin yadda nawa yake ta fita ko ɗaya bayan ɗaya, ba wani wahala. Daga ta copy ne kawai. Ka ta copy kana sawa ɗaya bayan ɗaya. Wannan kun ga yanzu gashi na gama arranging komai duka, gashi nan kamar yadda kuke gani. Kawai the next thing shine za mu je kan wannan alama, sannan mu yi grouping ɗinsu. In a nan ana kiran shi, inda a ce kuna amfani da Corel Draw da system, za ku ga yawanci ana kiran su grouping irin wannan nan, wato ka haɗa su ka yi joining ɗinsu su zama waje ɗaya. Amma a nan ana kiran su da merge. Za ka yi merging ɗinsu kenan. To ya za ka yi merging ɗinsu shine bayan kun danna nan zai fito muku da waɗannan abubuwan. Kun ga dukkan aikin da muka yi ga su nan ko? Ga su nan duka. Za ku ga ga su nan. Idan kana so ka cire, za ka ƙara danna nan ne, zai ƙara fita da ka ga cewa ka gani ya fita, na danna ya ƙara dawowa. So yanzu za ku danna kan ƙasan nan. Bayan kun danna kan ƙasan nan, in ma ku yi locking ko kuma ku yi merging, ko kuma a nan ma dole ku yi merging saboda muna so mu gyara shi. Kun ga za mu sa sunan business namu, za mu sa abubuwa da yawa, za mu sa pictures da sauransu, tunda ba wannan kaɗai. Amma yanzu za mu yi merging. In ka tabbatar ka gama sizing komai da komai, sai ka yi merging ɗinsu kamar yadda kuke gani. Kun ga inda na danna ina ta marking ɗinsu ɗaya bayan ɗaya, duka abin da nake so na yi merging. Amma ba zan yi merging na farkon da muka fara ɗaukowa ɗin nan ba. Wai idan nan abin da na yi kawai MTN da sauransu ne kawai zan yi merging ɗinsu. Sai ku danna alamar nan. Za ku ga inda aka ce za su ce tambaye ku su ce, "Are you sure you want to merge the selected object?" Sai ka ce, "Okay, yeah, of course." Bayan ka danna yeah, ka danna okay, kun ga yanzu mun yi merging ɗin sun zama waje ɗaya. Kun gani duk yawan su ɗin nan gashi nan, kun gani yanzu ina suke? Babu. Kun gani duka yanzu ya koma guda biyu. To yanzu the next thing shine mu rage size ɗin shi. Kun ga yanzu sai ka ce, "A ashe akwai sauran aiki." Da zaka wani zai ce, "A da ni ban ga inda aka sa inda za mu sa sunan business namu ba, inda za mu sa abubuwa." Amma yanzu to alhamdulillah gashi nan kun ga yadda aiki ya fara fitowa da kyau. Daga cikin abin da shawaran da zan baku shine kada ku dinga kai wasu image ko kuma wasu abubuwa can ƙarshen, wato ƙarshen design ɗinku, ƙarshen flyer ɗinku. Wasu kun san yanzu muna da wayoyi curve curve, yauwa akwai wayoyi da za ku gan su curve ne, ba ƙarshen su ba a gani sosai. So duk irin wannan kada ku dinga kaiwa. Kuma wasu social media ɗin da kake so ma ka yi posting, za ka ga cewa ba su da su ma haka suke. Idan ka sa curve, in ka sa su a ƙarshe sai ka ga ba a gani sosai. Amma ka bar su tsakiya tsakiya sai ka ga design ɗinka na fitowa da kyau. To yanzu gashi nan, idan size ɗin nan ya maka kyau sai ka bar shi, in bai maka ba ka ƙara rage size ɗin. To the next thing shine yanzu ya kamata mu ɗauko image ko kuma mu fara sa wato sunan business namu.
Ya za mu yi mu sa sunan business ɗin? Sai mu je kan alamar text, mu danna kan text. Bayan ka danna kan text, sai ka zaɓa sunan business. Zan yi amfani da Zikul 001. Da shi zan yi amfani, da wannan sunan zan yi amfani. Kai ma sai ka zaɓi sunan da kake so ka yi amfani da shi. Yauwa, haka yayi. Sannan na je na danna kan font, amma zan fara canza color. Kun ga zan bar shi a wannan color ɗin. Wannan shine the best color da ya kamata na yi amfani da shi a wannan design ɗin, saboda ya zama yayi kama da design ɗin da kyau. Kun ga zan yi amfani da Beson bold ɗin nan. Kun gani? Yauwa, yanzu wannan shine, kun ga yanzu Zikul ɗin ya fito da kyau. Idan muna so mu ɗan spacing, za mu iya danna kan nan mu yi spacing ɗin shi don ba ma so mu bar shi. Sannan yanzu za mu ƙara adding text. Sannan bayan mun danna, mun ƙara adding text, sai mu sa global. Idan kuma kana so ka yi amfani da data subscription ne, sai ka sa. To amma ni zan yi amfani da global mene? Global network. Da shi zan yi amfani. Sai na kawo shi a tsakiyar nan. Shi ma na fara canza mishi font, amma zan bar shi a fari kamar yadda za ku gani. Zan bar shi a fari. Zan sa, bari na amfani da wannan font ɗin, zai fi kyau ma. Yauwa, in ma na rage size ɗin shi ko kuma na, yauwa, zai fi ma in sa shi a tsakiya kawai a ƙasan Zikul ɗin. Yanzu kun ga cewa gashi nan Zikul mun gama gyara shi. Kawai yanzu shi ma abu na gaba mu yi merging ɗin shi saboda yanzu, ko kuma mu yi locking ɗinsu duka. Idan kana tunanin maybe za ka iya gyarawa a nan gaba, to sai ka yi locking ɗinsu, ba sai ka yi merging ɗinsu ba in dai ba buƙata. Yauwa, sai ka duba ka gani shin za ka buƙaci wanda kake so, kawai sai ka yi in ma merging ko, amma ni yanzu zan yi locking ɗinsu ne kada su yi motsi. Amma zan fara tabbatar suna center. Zikul ɗin ya zama a center, shi ma global ɗin ya zama a center. Ya zan yi? Sai na je kan relative position kamar yadda muka yi bayanin shi. Kun ga yanzu ya zama center, ya ɗan matsa. Shi ma kan global ɗin, shi ma mu sa shi a center. Kun gani, mu je kan, kun ga yanzu suna tsakiya duka. Ba mu, amma global ɗin nan bari na ɗan ƙara saman shi, ya ƙara sama kaɗan. Kun gani? Inda zai ƙara fitowa da kyau. Ya yi sama sosai kuma. Yauwa, zan iya barin shi a haka yanzu. Yanzu kawai zan yi merging ɗinsu saboda su zama a waje ɗaya, saboda na san ba zan ƙara buƙatar wani aiki a kan shi ba. Kun gani? A'a, kafin na yi merging ɗinsu, bari na sa wa shi Zikul, ko kuma za ka iya barin shi a haka. Amma idan ka sa mishi ma shadow, kun ga shadow shi ma na da matuƙar amfani. Ko da kaɗan ne za ka iya ɗan sa mai shadow ya ɗan ƙara fitowa da kyau. Ba stroke ba, shadow. Yauwa, to yanzu ga shi na sa mai shadow baƙi. Yauwa, ya ɗan fito a haka, ya fi a haka. Sai na yi merging ɗin shi. Bayan na yi merging ɗinsu, kun ga yanzu mun gama da wannan shi ma. Idan muna so mu ƙara size ɗin shi, za mu ƙara, za su zama, sun zama su biyu a haɗe. Don ba ma so mu bar shi a haka. Yauwa, to kun ga yanzu ga shi nan Zikul 001 shine sunan business namu. Sannan abu na gaba sai mu yi adding picture, wato picture ɗin macen nan, sai mu je mu ɗauko shi. Kun gani? Yauwa, yanzu ga shi nan mun ɗauko ta. To kun ga shi ma sai mu zo mu sa shi a nan gefen. Amma kun ga yana wannan background ɗin image ɗin nan yana kan shi ne, kuma bai kamata ba. Idan muka bar shi haka ba zai yi kyau ba, amma muka kai shi baya, sai ka danna alaman back. Kun ga yanzu ya koma baya, shikenan, very simple. Ka danna alaman plus sign ɗin nan, sannan ka danna alaman edit. Bayan ka danna alaman edit, sai ka sa all valid, all data plans, ka sa rubutun da kake so ka sa. To yanzu bari na canza mishi font, na yi amfani da font mai tsawo haka. Yanzu kun ga cewa na rage. Yauwa, zan sa shi a daidai nan, ko kuma in ƙara rage size ɗin shi ma na sa shi daidai nan, ko kuma ka yi spacing. Za ka iya spacing ɗin shi. Kun ga alamar space, ko kuma ba laifi wannan. Sannan abu na gaba mu je mu sa to check balance. To shi za mu yi amfani da text, za mu sa new text, sannan za mu ƙara canza font ɗin shi. Idan kuka duba da kyau, kun za ku ga ina ta amfani da font guda biyu ne kacal. Ban ƙara wani font ba, balantana design ɗin. Shi yasa za ku ga design ɗin ba laifi, yana ɗan kyau. Yanzu zan je font ɗin nan da na yi amfani da shi a wajen Zikul, da shi zan yi amfani a yanzu. Shine wannan ko? A'a, shine ba wajen Zikul ba, wajen Global Network ɗin nan, da shi zan yi amfani a yanzu. Sai na canza color shi ma. Yanzu kawai sai na sa data MTN, 9 Mobile, na sa yadda ake checking ɗinsu, yadda ake checking balance ɗinsu, shikenan. Amma kafin nan wani zai ce akwai wani Wani haske da ya gani a wancan flyer ɗin da na tura. Eh, yadda za ka sa hasken kawai za mu sa ne, za mu nuna muku ne yadda za ku ƙara ɗan samun wani ilimi. Kawai za ka je kan alaman nan, kun ga wannan alaman da muka saba shiga. Bayan ka danna shi zai fito maka da sticker. Kun ga sticker? To sai ka danna alaman farin nan, kun gani? To shi kenan, ka mu kai shi back. Ba za mu sa shi a gaba ba, yawwa, mu kai shi back. Idan kuma ba ka so ma ka cire shi, shi ma sai mu yi locking nashi.
Yanzu abu na gaba da za mu yi shine wato mu ɗauko shape. Kun ga shape ɗin nan, da shi za mu sassa MTN ɗin da kuma balance nasu. Kun ga na ɗauko shape ko? To kai ma ka za ka ɗauko shape. Sannan mu yi duplicating shape ɗin. Wani style ne kawai na yi, ba wai wani abu ba ne mai wahala, saboda abin ka ya ɗan ƙara kyau maimakon ka yi shi scattered abu kawai. To yanzu kun ga na sa shi, sai mu je mu canza mishi color, mu sa mishi color ɗin, yanayin color ɗin Zcool ɗin can. Kun gani? Na yi amfani da color ɗin nan. Kun gani ya yi kyau ko ba laifi? Sai ku yi manage da shi saboda ina recording ne. Akwai aiki wajen recording da kuma yin irin abubuwan nan. To yanzu ga shi nan kun gani? Kun ga yanzu za mu ƙara sa shi ya zama sun zama aligned, sun zama a daidai daidai juna, ba wanda ya fi wani girma. To kun ga yanzu ga shi nan mun ɗan haɗa wani kwalliya kaɗan, amma ni ina so box ɗin nan na farko ya zama yayi ɗan lanƙwashe. Kawai sai ka danna na farkon, kun gani? Bayan ka danna shi sai ka je kan edit, sai ka ɗan ƙara mishi ya zama ya fi, ka ɗan ƙara mishi curve ko da kaɗan. Kun gani? Abin zai ɗan fi kyau a haka, ya ɗan samu curve. Yanzu sai mu ɗauko logo ɗin MTN, mu ɗauko na Airtel da sauransu duka. Amma kafin nan ma, kafin mu yi amfani da logo ɗin MTN, za mu iya shaping, mu ɗan sassa musu arrow, wato kamar sanda a tsakiyarsu saboda ya zama ya bambanta. Zan yi amfani da color ɗin MTN ɗin, wato yellow kenan ko kuma brown. Da shi zan yi amfani da shi a sandan saboda ya ƙara kyau sosai. Kai ma sai ka yi amfani da shi. Kun gani? Bar shi a haka. To yanzu ga shi nan sandan, ga shi nan. A nan na farko za mu sa MTN, amma sandan za ku ga yayi kama da shi kamar ba a sa komai ba, yayi kama da ma background ɗin. Abin da za ku yi shine ku ɗan sa mishi shadow ya ɗan ƙara kyau. Amfanin shadow kenan, ya sha bamban da background ɗin.
Kamar yadda kuke gani yanzu ga shi mun sa mishi shadow ya ɗan ƙara kyau. Yanzu kawai za mu danna kan shi sannan mu yi duplicating su zama guda biyu. Idan kuka duba yanzu ga shi nan na Airtel shi ma mun mishi haka. Me next thing shine mu shi ma mu kukkulle su duka, sannan mu zo mu yi adding rubutun da muke so mu yi adding. Star na farko za ku je kan A, sai na ku danna kan star.
Kamar yadda kuke gani yanzu mun sa na Glo, saura 9 Mobile shi ma mai. Yawwa, to kun ga yanzu abin yayi kyau sosai. Abin yayi ba laifi. So yanzu kawai za mu yi merging ɗinsu su wannan abubuwan da na rubuta.
Yanzu saura payment wanda za mu sa yanzu, za mu sa payment da details na banki ɗinmu saboda abu ya yi kyau. Kun ga yanzu bayan za ka yi adding text, to sai mu sa payment method. Sai na jawo shi, na canza mishi color, na canza mishi font, na rage mishi size. Yawwa, haka yayi. Saura kuma wani method muke amfani da shi shine za mu sa a ƙasa, mu sa muna ansan cash, kuna ansan kuma bank transfer. Yanzu kawai color zan canza mishi da mai da shi ya koma wancan color ɗin, amma zan sa mishi shadow saboda ya ɗan ƙara ɗan duhu kaɗan. Yanzu kun ga ya haske, hasken yayi yawa. So zan ɗan ƙara mishi shadow kamar haka ɗan kaɗan. Sai ka sa shi daidai inda kake so, za ka iya barin shi a 100 ma baki ɗaya, ba matsala. Ni bari na bar shi a nan. Zan iya copy wannan payment ɗin nan. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan na sa bank details, na canza mishi font, na ƙara resizing ɗin shi. Yanzu sai ka sa details ɗin bank ɗinka a nan, account number ko account name. Rage a shadow ɗin, yayi yawa sosai. Rage shi, yawwa, to haka ya fi. Sannan na ƙara resizing ɗin shi. Idan kana so ka yi amfani da resizing ta wannan, za ka iya amfani. Kun ga inda na danna ko nan gefen, bayan na danna kan letter ɗin, yanzu gashi nan, sai ka danna kan resize, kan size ɗin nan. Kana danna shi za ka iya ragewa manually ba tare da kana shan wahala ba. Za ka iya amfani da wannan wajen. To kun ga yanzu ba laifi. Sannan abu na gaba shine, wato zan sa su su zama straight. Wannan wani zai iya sa wannan a tsakiya, ba laifi, amma in ka sa shi ma a straight haka ya fi.
Za ka iya shi ma spacing ɗin shi, ka ƙara mai spacing idan kana so. Kun gani, zai ɗan fi dama dama in ka ƙara mai space. Bari mu bar shi a 2. Sannan abu na gaba shine account number ko account number ɗinka 0. To sai mu bar shi a haka. Yauwa, to kun ga abu na fita da kyau ko? Saura abu na gaba shine zai zama bank name ko kuma abin da kake so. Ina sa bank name kamar yadda kuke gani. Ku yi arranging abubuwan ku da kyau. Yanzu kawai abu na gaba shine mu sa number da phone number. To zan yi copy ɗin wannan, ko na yi copy ɗin wannan ɗin nan. Bayan na yi copy, sannan na canza shi. To yanzu ga shi nan, kun gani. To ainihin muka zo kuma shi za mu sa number. Wannan duk za ku iya rarrage size ɗin saboda ƙara zama sun yi fitting, kai ya yi ƙato sosai. Phone number ɗin za mu sa shi, mu ƙara rage wannan shi ma. So yanzu sai phone number ɗin shi ma, amma za mu sa phone number ɗin a cikin box ko in cikin, yawwa, a cikin box irin haka, irin circle haka. Sai ka zaɓa circle. In ma ka zaɓa wannan circle ɗin, ka yi haka da shi. A idan ka ce za ka yi haka da shi, ba zai yi kyau, ba zai maka kyau sosai ba. Amma ka bar shi a kan square ɗin, sannan ka je kan radius. Kun ga radius, sai ka ɗan ƙara radius ɗin ya zama na cewa ya lanƙwashe. Kun gani, haka ya fi. Kun gani, zai ɗan fi kyau, ba kamar wancan ba. Yawwa, sai ka rage shi. Za ka iya barin shi a yanda kake so ya zama. Kun gani, na bar shi a haka. Sai na canza mishi color. Bari na canza mai. Kun ga idan kuka yi sama, za ku ga inda aka sa color. Sai ka canza mai color, mu sa mishi color shi ma. Mu ƙara rage size ɗin shi ko kuma, yawwa, haka yayi. Bayan ka canza mai color, sai ka ɗauko text ɗin ɗaya daga cikin text ɗin kawai ka yi copy saboda aikin ya fi maka sauƙi. Sai ka sa phone number ɗin. Amma akwai logo ɗin WhatsApp, za ka iya sawa a wajen shi ma. Idan kuma baka so, idan kuma kana so ka amfani da, sai ka je ka yi. Bari na duba in gani ina da logo ɗin WhatsApp. Yawa, gashi nan. Kun gani, ina da shi. Sai kawai na yi resizing ɗin shi shi ma. Na yi resizing ɗin shi ya ƙara ƙasa, ya ƙara ƙasa sosai. Sai na sa shi a nan wajen. To shi ma wannan logo ɗin zan iya mai da shi ya koma fari. Idan kuka duba, zan iya mai da rubutun ya koma fari ko kuma na bar shi a yellow ɗin. Sannan shi kuma WhatsApp ɗin shi ma na mai da shi, na canza mishi color tunda PNG ne. Da dai ba PNG ba ne, to ba zan iya canza mishi color ba. Amma yanzu tunda PNG ne, shi ma zan iya, sai na yi resizing ɗin shi, na yi positioning ɗin shi, shikenan ka gama. To yanzu me next thing shine mutum ya, wato ka yi amfani da, ka yi grouping ɗinsu waɗannan abubuwan da ka yi yanzu. Sai ka sa su a ƙasa. Shine abin da za mu yi kenan. Bari na yi grouping ɗinsu abubuwan nan guda uku, kun gani, da wannan, da wannan, da wannan ko. Sai na yi merging ɗinsu. Bayan ka yi merging ɗinsu, so yanzu sai ka zo ka sa shi a nan. Kaga za ka iya rage size ɗin shi, ba wani matsala. Sai ka ɗan rage size ɗin shi, ka sa shi a nan ƙasa. Wato kun ga yanzu gashi nan ka samu perfect logo. Ko in ce ka samu, idan kana da logo ɗinka ma, na manta, za ka iya sawa, za ka iya include. Bari mu rage size ɗin wannan call or WhatsApp ɗin nan. Ba ma amfani sosai tunda mun sa logo ɗin, amma dai za mu sa ne kawai saboda ƙara kyau da sauransu. Yawwa, to yanzu gashi nan mun gama da flyer. Saura abu ɗaya, idan kuka duba a cikin wancan flyer ɗin, na sassa ba, na ɗan sa wasu element. Kun ga a nan ban sa ba, to bari na sa shi ma a nan. Kun ga kamar wannan element ɗin, irin wasu stickers da sauransu, in kana da su duk za ka iya ƙarawa. Kamar wannan misali, zan iya sa shi shi ma, na ɗan sa shi daga baya haka bayan wannan matan. Na sa in canza mishi color shi ma, tunda PNG ne, zan iya canza mishi color na mai da shi su zama ya saje da wannan. Amma opacity ɗin, kun ga inda aka sa opacity ko? To zan iya rage opacity ɗin, kun gani? Yawwa, zai ɗan fi. A maimakon sai na kai shi back. To kun ga na kai shi back, wannan ya fi. Na ƙara yanzu ma, bari na ƙara wani abu. Wannan abun shine zan ƙara. Yawwa, kawai saboda ban ma ga ɗayan ba ne, shi yasa nake so na amfani da wannan. Za ka iya sa shi a ko ina kake so. Kun gani, zai ɗan ƙara kyau, ba wani wannan ba ne, ba wani wahala ba. Mu ƙara sizing ɗin shi ko ka sa shi, yawwa, sai da kawai a ɗan ƙara ma flyer ɗin ya ƙara kyau da kyau da kyau. Abu na gaba kawai shine mu yi exporting flyer ɗin. Duk abin da kuka ga ba ku gane ba, za ku iya min dropping comment. To yanzu abin da za mu yi next kawai shine mu ɗan ƙara wa, za mu iya editing ɗin Za mu iya ɗan ƙara wasu abubuwa ne wanda ka ga cewa kana da amfani, zai maka amfani, sai ka ɗan ƙaƙƙara. In kuma baka da shi, kawai sai ka zo ka yi saving aikinka. Gashi nan, ka danna kan save. Bayan ka danna kan save, sannan za ka ga inda aka sa save image, sai mutum ya danna shi. After ka danna kan save image, sai ka danna ka mai da shi ultra, ya fi quality sosai, sai ka sa save to gallery ɗinka. Shi kenan, ka gama aikinka.
Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kada ku manta ku yi mana subscribing ga wannan video idan wannan bidiyon ta burge ku. Duk mai tambaya ya mun tambaya a comment section. Kar ku manta ku yi liking ga wannan video din. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.